Masu kallon mu, barkamu da dawowa. Kun je kun dan tsahirta, mu ma mun tsahirta, mun sha shayi, duba da cewa yanayi ne ake ta sanyi, kuma muna cikin sanyi, mun sha, kuma na san cewa kuma kuna cikin ƙoshin lafiya insha Allah. Kuma yanzu daidai gaba za mu miƙa ma zuwa ga dan uwa abokin aiki Yusuf domin ya gabatar mana da babban bakon da muke tare da shi domin tattauna sauran batutuwa insha Allah. Malam Yusuf, barkamu.
Barka mu da dawowa.
Yawa.
A masu kallon mu, yanzu kuma wato bayan sharhin jaridu, yanzu mun zo gaba da mun shigo da bakon, yanzu haka muna tare da shi, wanda za mu tattauna kaɗan daga hotun da wato suka shafi sharhin jaridun namu na yau, wanda kuma wato za mu mai da hankali ne wato akan dai abin da ya shafi wannan shirin zanga-zanga da matasa suke shirin idan Allah ya kai mu gobe suke shirin farawa, wanda kuma yanzu haka muna tare ne wato da iyayen ƙasa, shugabannin al'umma, wato yanzu haka muna tare da wato Sarkin Hausawan Dakwa da ke na birnin tarayya Abuja. Wannan ko ba kowa ba ne illa Alhaji Khalid Abubakar. Ranka da muna maka barka da zuwa.
Barka da zuwa, ranka shi daɗe.
Fatan an iso lafiya. A to duba da cewar in ana maganan Dakwa tana nan wato babban birnin tarayya Abuja, ita kuma birnin tarayya Abuja wato cibiya ce wanda yake fadar gwamnatin ƙasa ma gaba ɗaya yana nan gurin, wato shi matattara ne na kowa da kowa. Kasancewar ku shugabannin al'umma, wani ƙoƙari kuke yi domin ganin cewa wato kun lallashi matasa a wannan gaba na abin da ya shafi yunkuri da suke yi na wannan tsunduma, wato zanga-zanga da ake mata lakabi da wato zanga-zangan yunwa da wato ya addabi al'umman ƙasa? Wato ko in ka kwana ka tashi a ƙasan nan dai, ko da abin bai shafe ka ba, ila kana da labari ko ya shafi wani ko kuma ya shafi wani ɗan uwanka. Duk da abin ya rabu biyu, akwai waɗanda ana kallon kamar ɓangaren malamai sun ba da goben a yi wannan zanga-zanga amma ta lumana, wasu kuma suna ganin cewa zanga-zangan ma gaba ɗaya lalle ya kamata a ce an dakatar da ita, ƙara ba wannan gwamnati wato dama. A ɓangaren ku na shugabannin al'umma, kowane ɓangare ne kuke ganin cewar ya dace?
Alaikum assalam.
Mu gaskiyar magana, mafi yawanci mutane sukan duba yanayin halin da ake ciki. Wannan zanga-zanga ana so a ce an yi zanga-zanga, zanga-zangar ba a san ta ba. In aka ce an shiga zanga-zanga, to mafi yawanci yasa mutane suke ba da cewar matasa su ƙara yin haƙuri, su ƙara yin haƙuri. Wannan duk abin da matasa za su ce a halin da ake ciki yanzu, ba maganar ƙarya ko sharri. Mafi yawanci kowa ya san halin da ake ciki yanzu, amma ana duba menene zanga-zangar za ta haifar. Da wannan dalili isa ake mafi yawanci mutane ka ji an ce a'a, ai haƙuri, zanga-zangar ba ta dace ba, kaza kaza. Lalle mu ma ba ma goyon bayan a yi zanga-zangar nan, domin abin da ake gudu kar ƙilu ya jawo bau, kar ana ka je kai tuntuɓe ɗan yatsanka a rasa ido.
Wato garin gyaran gira
To wannan dalili shi yasa muke ba wa matasa haƙuri akan wannan zanga-zanga, a bi abin a hankali. Kuma gwamnati, muna kira ga gwamnati ta duba halin da al'umma suke ciki. Mutane suna cikin matsala ba karama ba.
Matsatsi.
Ba ko ƙarami ba. Kuma babu maganar ko matasa ko dattawa ko mata ko maza.
Duk abin ya shafi kowa.
Ya shafi kowa. Wannan matasa ma da suke shirin zanga-zanga, kamar dai sun yi gajin haƙuri ne. Inda ba sun yi haƙuri, na ga wata tsofin ne za su ci a yi zanga-zangar.
Kwarai da gaske.
Su da kansu.
Su da kansu, saboda halin da ake ciki.
Saboda halin da ake ciki.
Ka gani?
To ka kasancewar kuwa wato shugabannin al'umma, wannan matsala ce wanda yake ta riga ta zama ruwan dare, dan ana maganan yunwa, kaga wani abu ne wanda yake cewar dukkanin wani mai rai dole sai ya ci kuma dole sai ya sha. Shin wani tsari kuke da shi na abin da ya shafi wato al'ummanku na ganin cewar a daina cewa komai sai gwamnati ta yi? Shin akwai wani tsari da kuke yi wanda al'ummanku wanda ake ganin ya dan fi wani ƙarfi a janyo hankali a taimaka ma wannan ko a taimaka ma kota? Kuna da wannan tsarin koko dai ana tunanin dai nan gaba za a yi wannan tsarin?
To gaskiya a yanzu dai ba wani tsarin da za a ce akwai shi a ƙasa wanda za ka kira wani direct don yana da wani abu ka ce taimakawa wani. Amma sai dai ko ba a kira ba, akwai wanda suke yin iya ƙoƙarin su. A ce mai bi makocinka ba da abinci, zo yi ma sallama, da Allah taimaka man kaza kaza. Kaga wannan akwai masu yi. Akwai wanda ma ba sai ka roƙe shi ba, zai duba halin da kake ciki taimaka maka. Amma dai maganar Allah shine ana cikin matsala.
Ana ciki.
Ana cikin matsala, babu maganar wannan. Duk abin da matasa suke magana gaskiya ne suke yi.
Duba da kyau ana cikin wannan irin dambarwa ta yadda za a kawo wato ko ƙarshe ko sauƙi ko ana bambaki wasu matasa wadda ake ganin su ne ƙashin bayan al'umma haƙuri don su sassauta abin, sai aka tsinkayi kawai tsohon gwamnar jihar Ekiti Fayose ya yi wasu kalamai wadda ake ganin cewa kamar kalamai ne irin ta cin zarafi ma arewacin Najeriya, wanda ice 'yan arewa su ne matsalan shugaba Tinubu, duba da cewa suna ta aure babu wani gaira ba dalili a kakkara aure, sannan kuma ana ta faman hayayyafa. Wannan irin kalamai wadda aka ji shi tsohon gwamnan jihar Ekiti yayi ya ta'azzara mutane, duba da cewa ba irin wannan yanayi ya kamata yi wannan kalamai ba. Sannan kuma ina ga ya manta abin da ibiyo baya na lokacin wato Patience Jonathan. Ka san akwai wani lokaci da idan mutum ya sha giyar mulki sai wasu kalamai wadda suke za su sosa wa mutane zuciya. Ya kaga irin wannan kalamai, kuma da wani irin kira za ka yi dangane da abin da ya shafi haka? Shin mu ɗan arewa mu ne matsala da shi shugaba Tinubu, wadda mu ne muka bashi mafi yawancin ƙuri'u wadda ake ganin cewa ya zo ga kan wannan karagar mulki?
To, a taƙaice dai, na farko muna kira ga mafi yawancin shugabanni, domin duk babban mutum da zai yi wani kalami mara kyau, to zai mutane da yawa za su duba wannan maganar. To bai kamata shi a matsayinsa ya yi wannan maganar ba, domin wannan magana ce wacce bata cancance ba. Kuma mu 'yan arewa za mu iya dubawa mu ga shin tunda dai ba shi shugaban kasa ne wannan magana ba, kaga shi wannan ya faɗi sarransa ne, ko ba haka ba ne? Shi yanzu shugaban kasa ai ba zai fito ya gaya mana haka ba, domin ina ya samu ƙuri'u da shi aka kai ya zama shugaban kasa? A jihar sa ya samu ko a kudu ya samu? Kaga dai mu yan arewan mun ka ɗaure mar gindi da ƙuri'unmu ne yake ya samu har ya kai ga shugaban ƙasa. To kaga mu tun da dai ba shi ya fito ya faɗa mana wannan ba, mu wannan muna iya mar uzuri domin ra'ayinsa ne ya faɗa, ya faɗi san ransa ne.
Na'am, to duba da cewar wannan zanga-zanga wato ya riga ya ɗauki ɗumi, kuma ya ɗauki wato wani irin zafi wanda ana kallon cewar tun dawon mulkin demokuraɗiyya a talakan Najeriya bai taɓa yin wani tsari ko wani abu wanda aka ga cewar gwamnatin da ke kai hankalinta ya kaɗu. Yanzu ma ana maganan cewar gwamnatin tarayya ta ware wani adadin shinkafa wanda ta karya farashi akan naira dubu a wato 40, wanda za ta rarraba a jihohi, wanda hatta ce ba 'yan siyasa za ta raba ma ba, za ta ware wani keɓantaccen wuri ne domin a sassauka wannan abu. Shin kana kallon wannan tsarin nata ka gamsu da shi, ko kana ganin dai abin ya yi ki?
To, duk da cewar ba za mu iya cewa bai yi daidai ba, amma dai ni a nawa tunani babban abin da ya fi cancanta gwamnati ta yi da gaggawa yadda su matasa za su dan saukar da fishin da suka yi shine a gaggauta ragewa mai kuɗi da kamar irin wuta abin
Wato tallafin da shugaban ƙasa ya cire a dawo da shi.
A dawo da shi, kamar irin wanda aka cire kamar NEPA da sauran irin makarantu da wasu abubuwa. Wannan abun aka yi gaggawar aka dawo da su, su ne wanda yake duk ɗan ƙasa a take zai shafe shi. Amma maganar a ce an kawo shinkafa za a raba, to wannan ma dai taimako ne, amma dai ka san Yawwa, musamman yanzu misali kashi 100 in an yi nasara an yi ƙoƙari a ce a bawa mutum kashi 30 su samu.
ba zai kai ko ina ba.
A cikin kashi 100.
A cikin kashi 100 zai wahala mutane, zai wahala a ce 50 sun samu, 50 ba su samu ba, kai ka sani. Amma aka yi wannan abubuwan da ya kamata a dace, su ne za su shafi kowa da kowa ɗan ƙasa, babu wanda zai ce abin ba zai shafe shi ba da gaggawa. To wannan abun ba za mu iya cewa gaskiya ba su yi ƙoƙari ba ita gwamnati, amma dai muna iya ƙara jan hankalinsu akan wannan damuwar ita ce, saboda ba abun da ya canza wa ƙasar nan tashi ɗaya canza mata yanayi irin yadda aka cire tallafin mai.
To a baya ba ganin cewa a baya 'yan Najeriya ne suke ta kira akan wato da facire tallafin man nan, ana kallon wasu tsirarin mutane ne suke laƙuma wannan abu, sai kuma gashi Tinubu da ya zo ya cire, kuma sai kuma ga abin. To 'yan Najeriya wancan kiran suka taɓa rashin sani ne sa suka yi hakan?
To ka san dama yanayin Mutum.
Aka ce in ka ga ganin wuta a waje, ba za ka san wuta ba ne, za ka ta iya ta baka sha'awa. Ko in ka saka hannunka sannan sai ka gane cewa wutar ta da ƙuna.
Kuma duk da haka Lokacin ai mutane ne tsiraru. Misali, a cikin kashi 100 mutum 10 sun yi magana ko 20, kaga ba za a yi wa sauran 80 din a ce musu su suka ce ba. To kun a lokacin da ake cewa a cire din a cire, wasu mutane ne kaɗan suke cewa a cire. Sauran da mutanen da suka yi shiru kuma ba su yi tunanin abin zai zama haka ba. To amma dai ba abin da ya juya mana ƙasar nan lokaci ɗaya da aka cire subsidy ɗin na tallafin mai. Shine gaba ɗaya abin ya rikice.
Duba da cewa kaga ministan wato yada labaru, wato Idris Malagi, ya ce babu wannan magana ta cewa a maido da, wai za a iya maido da wannan subsidy, wato tallafi ta mai. Sai dai to yanzu wani irin makoma muke ganin cewa ya kamata ƙasar mu Najeriya ta koma ciki, tunda ya ce babu? Kuma su abin da su matasa da 'yan Najeriya muke kira kai shine a yi ƙoƙari a yi wani abu, ko da ba za a iya maido da suka ce ba, to kamata ya a ce an sauke. Ya kake ganin irin wannan kalamai wadda shi ministan yaɗa labarai ya yi?
To lalle dai wannan kalamu da suka yi, mu dai 'yan ƙasa ba za mu ji daɗinsa ba, shine maganar gaskiya. Kuma ya kamata su suke wa talakawa adalci. Duk wannan yadda ake cewar magana a Najeriya akwai yunwa, akwai wahala, akwai wane ne, duk wanda yake da madafin iko ɓangaren siyasa, to ba lalle ne su su san abin da ake faɗa gaskiya ba ne.
Tunda ba sa zama cikin al'umma ko?
Ko da suna
Amma suna da informant a wanda ake kira irin yan kafin minista, kafin gwamna, wanda suke gaya musu abin da ke faruwa cikin al'umma.
Hajiya, abin da nake son nuna miki shine ko da suna ciki din, ko da za a gaya musu, misali yanzu kamar ke ce za ki amfani da, za ki iya kashe misali 10,000, sai kina samun 100,000. Kin ga ba lalle ne an ce miki akwai wahala ko talauci ke yarda akwai ba, domin ke kina samu. Amma ya kasance cewar kina samun 10,000, kika dawo 2,000 ko 1,000 tana miki wahala, to ba sai an gaya miki akwai wahala ba.
Tabbas.
To su wa'annan wanda suke riƙe da madafan iko na ɓangaren siyasa, babu wani wanda wannan matsalar ta shafe shi wanda yake mai bi da ana bashi 100,000, ana bashi 100,000, yanzu ya dawo ana bashi 50,000. Su nasu yana nan yanda ake basu duk shekarun da suka wuce, har yanzu haka ake basu. Babu wani lokacin da aka ce yanzu a'a, tun da ƙasa ta samu matsala, bari a rage wani senator kuɗin da ake biyansa, ko kuma a rage wani ɗan majalisa, ko a rage wani gwamna abin da ake biyansa. Kuma yanda gwamnonin baya suka wuce, har yanzu ma haka ne. Mai bi dan aiki ne za a dan tsakuro wani aiki ma a dan fara shi, mai bi sai wani gwamnan ya hau ya karasa aikin. To kaga
Akwai matsala har yanzu, duba da cewa an ce cibiyoyi za a daddasa domin samun sauƙin wannan rayuwa ta shinkafa, kamar yadda abokin aiki na ya faɗi, Yusuf. Shin ta wurin ku da ku akwai wasu cibiyoyin da aka kafa ko aka fara sai da wannan shinkafa akan naira 40,000?
To ai ranki daɗe, yana tabbatar miki ba maganar da ba. Abuja ma an ta ɗaure yanzu aka ce miki ga wurin da ake sayarwa 40,000 ɗin, an haɗa ki da aiki yau. In dai wannan zaki saya yau ki dafa ta.
Duba da cewa shi minista ne da bakin sa ya ce tun jiya dan ma an fara sai da shi, yasa muke tambaya ko ta gefen ka akwai ta inda aka dasa wannan cibiya.
A taƙaice dai gefe na ba wanda ma ba gefe na ba dai, har yanzu ne ba sani ba. Wala Allah an ci gaba da yi, amma dai ina tabbatar miki yanzu aka ce ga inda ake sai da shinkafar nan ta 40,000, mutane sun sani. Tun ta ɗaura wani ko kyauta za a bashi, in ya je can ɗin ba zai iya In ya ga layin da zai abun nan.
ga layi.
To don haka wannan abun mutane yanzu aka ce wannan shinkafar tabbas gashi an fara ba da ita, to samun kai ka samu ka saya din ma zai zame ma aiki.
A ranka daɗe, wato a farkon satin nan ne kamfanin sadarwa na MTN, wanda yake cewar aka waye gari ya kulle ma miliyan mutane layuka, wanda yake cewar kuma ya jefa 'yan ƙasa cikin wani irin tunani da kuma wato rashin dalilin kula waɗannan layuka. Sai kuma gashi wanda ni ɗin nan ne ma hakan ya faru da ni, sai na je na ba da 1,000 aka buɗe mini. Sai gashi kuma a shekaran jiya wato gwamnatin tarayya ta umarci wannan kamfanin sadarwa na MTN da ya buɗe ma al'ummar Najeriya layukansu akan kulle musun da aka yi, saboda abin ya zo dai a dai wani gaba da 'yan ƙasa gwamnatin tarayya tana rarrashin su ne akan fusata da suka yi. Sai kuma ga wannan abu ya zo ya faru. Sai kuma gashi aje aka wayi gari wannan kamfanin sadarwar MTN ya kulle ofisoshin shi duka a gaba ɗaya a ƙasa.
Yaya kake kallon wannan mataki da shi kamfani ya ɗauka da kuma ita gwamnatin tarayya, wato hukumar sadarwa NCC, ta ɗauka na kan ta umarci wannan kamfani da ya buɗe mutane layi? Shin kana kallon me yake kawo rashin fahimta tsakanin kamfani da kuma gwamnatin tarayya?
To, wannan babbar magana ce. Mu a matsayinmu na ƙananan talakawa misali, ba za mu iya ganewa asali ga matsalar da take faru ba. Amma dai kiranmu ga su gwamnati da su irin wannan manyan kamfanoni, in an zo irin wannan gaba da mutane wasu suna cikin fishi, to dukkan wasu abubuwa ajiye su za a yi, sai a haƙura da su.
Haƙura ake yi.
Shi kamfanin nan MTN a ƙasar nan dai shine kusan babba, kuma Shine gaba a kwastomomi.
Eh, shi ne gaba.
To tun da har an higo wani yanayi wanda ake yanzu wasu suna cikin fishi, ana so a sasanta, to su ma bai kamata a ce sun rufe ofishoshinsu ba, domin su tsaya su lallabi 'yan ƙasa, a yi wa 'yan ƙasa abin da ya cancanta, domin su ma sun ba da gudunmawa wajen kwantarwa da 'yan ƙasa rai da hankalinsu ya kwanta.
Amma baka ganin cewar shi wannan tsari na katin, wato namba na katin ɗan ƙasa yana aiki nan, wanda tsohuwar gwamnatin Muhammadu Buhari ta kirkiro wannan ƙarƙashin jagorancin ministan sadarwa na wani lokaci, wato Malam Isa Pantami, wanda an kalla lokacin har an ba da wani namba wanda in ka danna shi ne zaka ma kanka rijista. An kalla kuma lokacin da aka zo aka kulle ma 'yan ƙasa, aka jefa su cikin tarnaki da tashin hankali, wanda yake kai ga kafin ka samu an kulle maka layi kai wani rijistan, ranka sai ya ɓaci. Wasu ma daga nan shine sanadiyan a wato lalacewa. Kana ganin kana ganin cewar ba ko ya kamata a ce gwamnatin tarayya ta canza tunani akan bullo da wani hanya daban da ake tunanin cewar wannan hanyar zai sa a kama masu laifi, maimakon wannan abu da ake kamar azabtar da 'yan ƙasa ba?
Kasuwancin ma jama'a da dama.
To lallai ka san dukkan al'amura, mu dai abin da muke za mu ke ɗauka wasu abubuwa laifuffuka mukan ɗora gwamnati ne straight. Domin dalili na, ina ga akwai wata rana da na muka tafi kasuwanci nan Kamaru, na tura yaro na domin in mun ya je, in na kira shi, ni ina ana caji na, shi ana cajin sa, in ma ba shi da kuɗi a wayarsa, ko na kira ba ta shiga. To na ce ya yi ƙoƙari ya samu layin a can ya mallaka domin muke magana da shi na kasuwanci. To yana tabbatar maka da cewa babu hanya da zai samu wannan layin. Aka ce ba za a yi mar ba, shi ba ɗan ƙasa ba ne.
Shi ba ɗan ƙasa ba.
Shi ba ɗan ƙasa ba ne.
To muku Najeriya tsarin ba yake ba.
Kaga mu To kaga in ƙasar mu tana da tsari, tana da dokoki, babu wani kamfani da zai zo ya yi wani karan tsaye abin da hiransa yake so ba tare da abin da 'yan ƙasa suke so ba.
tsari,
Tabbas.
Kaga abin ba zai yiwu ba.
Kwarai kuwa.
To kaga wannan laifin mu, abin da muke gani muna iya ɗora kawai laifin gwamnatin ƙasar mu ne da ba ta da tsare-tsaren da ya kamata ta yi, wanda yake in tana da tsare-tsare kamar wanda za a ce wasu masu laifi ko masu wani kaza kaza kaza, ai wasu ƙasashen mai laifi ma in yayi laifi shi kansa zai kai kansa ga hukuma.
Kai tsaye.
Ba ma sai an ji ana shan wahala ba.
Ana ta shan wahala.
Ana gudu a kamo shi ko ana magana abin nan ba. To kaga wannan tsare-tsare ya kamata gwamnati ta duba ta gyara mana, mu ma ƙasar mu ta zamanto ingantacciya, wanda yake masu laifi ba sai an sha wahala ba za a kama su. Kuma muna da arzikin da ya kamata a yi wannan matake-mataken da ya kamata a ƙasar mu ta zauna lafiya.
Ta bunƙasa ma.
Ko ba haka ba ne? To amma kaga in aka ce gwamnati bata ta careless da wasu abubuwa, zaka gani kowa ma yana kamar yana son yayi abin da yake so.
Ba Ba ganin wasu na ta'allaka abin kaman wato cin hanci da rashawa shi ma wato kaman ya taimaka, ba dokan ne ba ta ƙasa ba, amma mai da hankali akan amsan cin hanci da rashawa shi ma ya sa dokan ma ba ta aiki.
To kaga.
To ranka shi daɗe, so tari da yawa mu 'yan arewacin ƙasar nan akan alakanta cewa mafi yawanci a matsayin ku na shugabanni, sarakuna, iyayen ƙasa, iyayen kuma al'umma gaba ɗaya, akan ce rashin bin doka da oda yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake kawo mana irin rashin samun ingantaccen wato walwala, musamman ana cikin magana ne tattalin arziki. Kamar a can kudanci zaka ga su tari da su shugabannin da suka zaɓa kamar 'yan majalisu na tarayya da sauransu na jiha, za ga ana zuwa ana samun iyayen ƙasa, su kuma iyayen ƙasa su suke faɗin abin da ke faruwa within the community, gashi gashi da sauransu. To kana ganin cewa shin rashin bin wannan tsarin Yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake haifar da irin waɗannan talauci ko da irin fitintunu da dama da muke fuskanta. Ya za ka ce a duba da haka ɗin?
To hajiya, kamar wasu al'amuran da ya shafi misali siyasa da sauran wasu abubuwa, ni a nawa tunani ko a nawa hange, babu wani ɗan kudu da zai nuna mana cewar a'a, shi ƙasarsa ko akwai wani ci gaba wanda ya fi namu na arewa. Babu shi. Domin za mu yi amfani, za mu duba abu wannan abun da yake ƙasa ne. Babu wani state da za ka je a kudu wanda ya fi na arewa irin wasu ayyuka na ɓangaren ko hanya ko asibitoci ko makamancin irin wannan abubuwa. Illa iyaka dai wannan wanda ake cewa ko rashin zaman lafiya ko abubuwan da suka shafi irin ta'addancin da ake yi, kamar abu ne dai wanda yake kamar an shuka mana shi ne, domin da arewa ba mu da wannan abun. Muna zaune lafiya, muna duk abubuwa. To amma yanzu dai wannan abubuwan ba za mu iya tantancewa mu ce menene makasudin da wannan abun yanzu ya addabe mu ba. Amma babu in ba
Ba ganin cewa rashin tsaro shi ma ya wato ya contributing, ya shigo ciki, ya taka irin muhimmiyar rawa, duba da cewa shi dan arewa aka bar shi da nomansa zai iya shiga ya noma, ya samu abin da zai ci da jama'a, ya dan yi kasuwancinsa. Nake ganin kamar wani sauran wasu duk damuwa sun kuma gefe, rashin tsaro kamar shi ma ya taka irin muhimmiyar rawa.
Wannan rashin tsaro shine maganar gaskiya. Wannan ko yanzu wannan shirin masu yin zanga-zanga, abubuwan da suke magana, a samu a mai da tallafin mai, a samu tsaro, a samu wasu abubuwa kamar irin na tallafin makaranta da sauransu. Kaga wannan abin da ake kira kenan akai. Domin yanzu akwai state da yawa a arewa wanda yake mutane suna tsoron fita ma wajen noman.
Wanda shine sana'ansu.
Wanda kuma shine sana'a su manyan. Lokacin da ana zaune lafiya, ai mu arewa mafi yawanci kudu ma ba ai arewa ce take ci da su.
Sosai kuwa.
Su suna noma ne, mu za mu yi noma, su su je su saya. Muna zaune lafiya. Don haka zaka gani mu lokacin nan ma ba mu damu da irin wani dan ƙaramin abu ma, wa zai ma kula ma da abu nan sai ko gwamnati ta taimaka ma ko wani abu.
Koma noma kawai.
Kawai noman ka za ka yi.
Ranka dai, za mu dan ji hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo shirin namu za mu ci gaba. A Nazifa, sai ki kai.
To masu kallon mu, bari mu je mu dan tsahirta, kuma za mu da a daidai gabar da za mu ba ku dama domin mu ji daga bakin ku. Ra'ayinku za ku faɗi, ba ra'ayin tashar wato Kaftan ba. In za a yi magana da Allah sassauta kalamai domin wanzuwan zaman lafiya. Muna da masu kallon mu.